Ko yaushe ne rigingimun ƙasarmu Najeriya za su ƙare? Bayan lugudan wuta da sojojin saman Najeriya suke akan 'yan ta'adda waɗanda suka mamayi yankin jihar Zamfara da yankin jihar Sokoto da yankin jihar Katsina, da kuma abin da ya biyo baya na katse layin kira a Zamfara da Katsina da Sokoto. To a daidai lokacin da mutane suke murnar irin nasarorin da jami'an tsaro suke samu akan 'yan ta'adda, katsahan ba zato ba tsammani sai ga wani labari ya fito mara daɗin ji. Wasu mutane mazauna wani ƙauye da ke can jihar Zamfara ɗin sun yi ikirarin cewa sun ji ƙarar wani jirgi mai saukar ungulu ya yi shawagi a kan ƙauyen nasu. Jim kaɗan kawai sai suka ji 'yan bindiga sun buɗe musu wuta, a inda suka harbi mutane da dama, suka gama cin karensu ba babbaka, sannan suka tafi. Hakan ce ta sa aka fara zato tare da raɗe-raɗin cewa ta yiwu 'yan bindiga sun mallaki jirgi mai saukar ungulu, wanda in ku har haka ne, ba shakka akwai cin amana mai girma a cikin yaƙi da 'yan ta'adda a ƙasar nan. Tuhume-tuhume da zarge-zargen da ake yi cewa a cikin wannan miyagun ayyuka na ta'addanci ana zargin akwai sa hannun wasu sarakunan gargajiya, wasu 'yan siyasa, wasu masu riƙe da madafun iko, wanda har ma wani ɗan majalisa a kudancin Najeriya ya yi ikirarin cewa akwai manya-manya daga cikin 'yan siyasa da suke da sa hannu a cikin ayyukan ta'addanci a Najeriya. Wani rahoto da ya fito kwana-kwanan nan wanda kafafen yada labarai suke ta yawo da shi cewa EFCC ta ce ba za ta iya bayyana sunayen waɗanda suke da hannu a ayyukan ta'addanci a ƙasar nan ba, ya ƙara ƙarfafar zace-zacen da mutane suke yi a cikin wannan batun. Bari in sanya muku bidiyon waɗannan mutane waɗanda su ganau ne sun ji shawagin jirgi a saman garinsu, jim kaɗan sai suka ji 'yan bindiga sun buɗe musu wuta. To amma kafin mu sanya muku wannan bidiyo, bari mu ba da wannan saƙon ga waɗanda suke fama da larurar jinsi.
Farin cikin kuma aurata, farin cikin al'umma. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Ali da ke Maiduguri a babban layi ta zo muku da ingantattun magunguna na gargajiya. Suna tallata muku ingantaccen maganin mazaƙuta tare da matsalar rashin haihuwa. Sannan yana magance matsalar sanyi kowanne iri. Sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes, ko ciwon mara na mata da rikicewar al'ada tare da rashin sha'awa. Waɗannan magunguna kala huɗu suna da matuƙar fa'ida. Ko wanda yake aikata istimna yana biya wa kansa buƙata har ya samu matsalar mutuwar gaba ko rashin haihuwa. Yana magance rashin ƙarfi tare da saurin inzali. Waɗannan magunguna suna matuƙar ƙara kuzari, ƙarfi da nishaɗi ga ma'aurata tare da zaman lafiya. Sannan suna ba da ingantaccen maganin diabetes, ciwon siga tare da hawan jini. Dubban mutane sun karɓa kuma sun yaba da aikin maganin. A ko ina kuke a faɗin duniya za su tura muku wannan magani har zuwa inda kuke. Dukkan wanda yake buƙatar waɗannan magungunan zai iya kiran waɗannan nambobi kai tsaye. Waɗanda ba sa Najeriya za su iya yin magana a WhatsApp kai tsaye ta wannan lambar. Adireshinsu suna Maiduguri, babban layi, saman bene na gefen masallacin Yarbawa, shago mai lamba 1.
Yadda abu ya faru don muna son a ɗora shi yawwa.
Assalamu alaikum. Yawa, malam, da Allah me yake tunanin cewa ya faru a wannan wurin?
To gaskiya abin da ke faruwa a Gulbi da kewayenta, wato misalin ƙarfe 5 dai mun ji tahowar helicopter. Bayan lokacin da ya sabka a Kuka Mai Zuma ya aje su, da aje su ba a minti 5 ba da shigo wasu gari suka buɗe wuta a cikin garin. Amma dai da ikon Allah, Allah kuma ya kare mu da tsaron shi, sun halban mana akalla mutum 10, yanzu ga su anan cikin asibiti, kuma wasu ma an rasa yanzu suna ina, sai mun koma mun bincika mu gane suna ina yanzu abin da safiya ta yi.
Kamar ƙarfe nawa suka shigo garin ku ne?
To sun shigo misalin ƙarfe 5 ne, sun kuma fita misalin sun ɗauki akalla awa 2 suna operation a cikin garin Gulbi, kuma sun bi house to house a cikin garin Gulbi, duk inda dabba take sun bi sun ɗauko ta sun kuma tafi da ita. Bayan sun zo bakin Gulbi sun ƙona mota akalla za ta kai ƙwara 10. Akwai Golf 3, akwai Sienna, sannan akwai Golf 1. Gaba ɗaya dai duka sun ƙone su. Akwai kuma a kura.
Sannan jirgin ko kun ga kalar shi kuwa?
I lalle wannan jirgi mun ga kalar shi, helicopter ne kuma tsanwa ne.
Kuma ya sauka cikin gari ko bayan gari?
Kuma ya sauka ne a bayan gari, daidai bayan Kuka Mai Zuma ya sauka, gehen Gulbi. Kuma muna da confidence cewa in yanzu za a je za mu nuna inda wannan jirgin ya sabka, saboda ga inda ya sabka ɗin.
Sannan ko su gaba jin harbi.
Sannan bayan da sabkar shi ne suka shi jirgin kanshi da sabkar shi suka fara wannan halbin. Lokacin da muka tare su ta yamma, sai suka keɓa, sai suka bi wata hanya da ake cewa hanyar gidan ta arewa, hanyar gidan Sale, sai suka shigo mu ta makaranta.
Amma kamar garuruwa nawa aka yi attacking ne?
Suka shigo mu ta To gaskiya yanzu mu ba mu iya gane garuruwan da suka yi attacking saboda rashin network da ke akwai.
Mun ji labarin kamar an ci attacking ɗin Kuka.
To sun yi attacking ɗin 'yan Kuka saboda kada su kawo mana ɗauki, sun yi attacking ɗin gidan ɗan malam kada su kawo mana ɗauki, sun yi attacking ɗin gidan Ibiran su ma kada su kawo mana ɗauki, kuma sun yi attacking ɗin Makera domin su ma kada su kawo mana ɗauki. Daga cikin waɗanda suka kawo ɗaukin nan ne daga 'yan Makera an halbi mutum biyu, yanzu haka ga su nan. An halbi wani a ciki, hanjin shi a waje, aka zo da shi a nan General Hospital. Kannan kuma sun halbi wani a kafaɗa sun karya shi. Yanzu a maganar da ake gaya nan za a wuce da shi Medical Center Katsina.
Allah ya sauke. Wani kira zaka ma gwamnati?
To ni yanzu ina yi ma gwamnati, to a yanzu ban ma san me zan ce ba tsakaninmu da gwamnati, sai dai in ce Ubangiji Allah ya mana sakayya a bisa wannan abun da take yi. In kuma mai shiryuwa ce, Allah ya kaɓo da hankalinta ta gane gaskiya wannan abun da ake matalaka, ana cin zarafin shi ne, ana kuma wulaƙanta mu, kuma su sani cewa Allah zai mana hisabi tsakaninmu da su a gobe kiyama, don Allah baya mantuwa.
To masha Allah. To
Ni iya abin da zan ce kenan.
Sunana Anas Abdullahi.
Daga wani gari?
Gurbi.
Gurbi, okay.
Bayan ni mai bayanin farko, sunana Mujahid Sanusi Imrana.
Ya sunan kamala?
Anas Abdullahi Gurbi.
Cikin garin Gurbi kake dama?
Insha Allah.
Me yake tunanin ya faru yau?
To abin da ya faru a lokacin muna hilin ƙwallo. Sai jirgin nan sai ya zo, da ya zo ya fito daga yamma, bayan ya je ya sauka nan yamma da garinmu. To ya taso yana ƙasa ƙasa ya zo gefen hilin ƙwallonmu. A lokacin sai na ce ma mutane wannan jirgin wanda ke kawo ma Hilani ai abin nan ne makamai, saboda haka kuma tashi hilin ƙwallon nan akwai matsala. Bayan mutane sun ji magana ta an tashi za mu tafi gida. Mun tafi, ban shiga gida ba sai aka kama halbi. Sai na ɗauko bindiga ta mai halbi guda, na fito na zo na yi facing ɗinsu, na ga mutanen sun yawa. Sai na zo na halbi ɗaya na yadda ta sai na ruga. To lokacin da na taho gida, na taho ne zan yi gabas, sun riga sun zagaye ko'ina. Wajen gulbi ne kawai ba su rufe ba. Sai muka hau gulbi muka rugu. Yanzu dai a taƙaice ba mu iya gane mutum nawa suka kashe, sakamakon babu wanda ya isa yanzu ya je garin ya duba cewar mutum nawa aka kashe. Sai dai ba mu sani ba ko sun ɗauki mata ko sun ɗauki yara ko sun kashe mutane ne mata da maza, ba mu sani ba.
Sai abin da sahiya ta yi.
Sai abin da safiya ta yi.
To Allah ya sauke.
Amin. Sannan muna ƙara kira ga gwamnati, mutane suka zaɓe ta, idan tana mulki don Allah ko kuma don mutanen, to ta ji tsoron Allah, Allah zai mana hisabi ranar da muka mutu. Idan kuma ba al'umma take mulki ba, to ta hito hili ta gaya mana, mutane sai su san yadda za su yi. Mu dai mun kai ƙararta ga Allah ga wannan abu da aka yi mana. Allah ya saka mana.
Allah ya sauke.
To bayan wannan bidiyo akwai wata magana wacce jagoran 'yan Shi'a Ibrahim Yakub Zakzaky ya faɗa, wanda a halin da ake ciki a yanzu yana can birnin tarayya Abuja. Tare da kasancewarsa ɗaya daga cikin mutanen da gwamnatin Najeriya ta ayyana shi da ƙungiyarsa a matsayin ƙungiyar ta'addanci, to amma kuma har yanzu bai daina magana akan abin da ya shafi tsaron ƙasar ba. A wani bayani da Zakzaky ɗin yayi, ya bayyana cewa lugudan wutar da ake ikirarin cewa ana wa 'yan bindiga kawai ƙarya ne, ba wani yaƙi da 'yan ta'adda da ake yi. Sannan Zakzaky ɗin ya hukunta toshe layin kira da aka yi a waɗannan jihohi da cewa wata manufa ce ta siyasa. A cewarsa kawai an yi ne domin a baiwa Turawa damar haƙe tare da kwashe tarin arzikin gwalagwalai da ke yankin Zamfara da wasu gurare a ƙasar nan. To amma kuma waƙi'i ya ƙaryata wasu maganganun daga cikin maganganun Zakzaky. Domin kuwa akwai gawawwaki da ake gani waɗanda sojojin Najeriya suke bayyana cewa su ne gawawwakin 'yan ta'addar da suka kashe. Na biyu, mutane mazauna ƙauyukan da 'yan ta'adda ke addaba a waɗancan yankuna sun bayyana irin jin daɗi da walwalar da suka samu tare da cikakken zaman lafiya bayan yanke layin kira ɗin tare da lugudan wuta akan 'yan ta'adda. Na uku, hijirar 'yan ta'adda ɗin daga yankunan Zamfara zuwa wasu yankunan, wanda ana raɗe-raɗin hannan jihar Kano an fara ganin wasu baƙin fuska waɗanda jami'an tsaro suka fara tsoratarwa game da su. Na huɗu, sauƙin hare-hare da aka samu, domin kuwa tun daga lokacin da aka katse layin kira da kuma sanda aka fara lugudan wuta akan 'yan bindiga ɗin izuwa yanzu an samu rangwamen kai hare-haren 'yan bindigan a dukkan yankunan da suka saba kai hare-hare.
To amma game da wannan jirgi wanda ya shawagi akan wancan ƙauye, jim kaɗan aka buɗe wa mutanen ƙauyen wuta, ya haifar da kokonto da ɗari-ɗari a zukatan mutane. Babu abin da za mu yi a yanzu sama da mu yawaita addu'a, ita kuma hukuma ta tsaya haikan ta yi abin da ya dace.